Ranar tashin alkiyama akwai mutum bakwai da Allah zai ajiye su a ƙarƙashin inuwan al'arshi lokacin a ranar da babu inuwa sai wannan. Abu guda biyu a duniya sun fi komai araha, da inuwa da ruwan sha, sun fi komai araha. Duk wannan zamanin da ake cewa akwai wahala, akwai wahala, amma wani abu guda biyu suna da araha. Ruwan sha, ko baka da ko sisi, akwai wanda zai baka ka sha. Inuwa, ko baka da baka kafa rumfa ba, akwai wanda zaka samu ka samu inuwa. A lahira kuma su suka fi komai wahala, babu inuwa sai ta al'arshi, ba ruwa sai alkautara. To saboda haka mutumin da aka aje shi a ƙarƙashin inuwan al'arshi ba ƙaramar daraja ba ce. Annabi sallallahu alaihi faɗi mutane bakwai, daga cikinsu na shida shine wanda ya ɓoye sadakar shi, ya ce ta hannun hagu bai san abin da na dama ya bayar ba. To kaga yin ikhlasi cikakke, ya ba da misali da shi a nan, ka yi sadaka da hannun dama, hatta hannun hagu ma bai ga abin da na dama ya bayar ba. To ana son ka ɓoye sadaka ka yi ta saboda Allah. Misali na biyu shine a yaƙin Tabuka. Anas ɗan Maliku ya rawaito hadisi, Imam Bukhari da Muslim sun fito da shi, cewa manzo Allah sama a yaƙin Tabuka, kun san shine yaƙin da yafi kowanne girma a musulunci, shine yaƙin da yafi kowanne wahala. Amma annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, a wannan fitowa da muka yi, akwai mutanen da muka bar su a Madina ba su samu fitowa ba, amma ladan da za mu samu shi Allah zai ba su, irinsa Allah zai ba su, saboda suna da kyakkyawan niyyar fitowa, amma halin fitowar ne babu. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu tsarkake zukatanmu, mu dinga abu saboda Allah. An ba haka ba, duk a nan muke lalata aikin namu. Ba ka zuwa gidan boka, amma kuma aikinka baya tsayawa saboda ba ka yi saboda Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Brothers and sisters in Islam,